Wato yana daga cikin wata fa'ida da nake so in ja hankalinmu a nan. Ya dace da wata huɗuba da muka yi kwanakin baya akan ka samu wani aiki da dukkan muminai 'yan uwanka za su yi maka shaida cewa kai ka doge akan wannan aiki matsawar rayuwarka, wanda inda hali har za a sa maka suna a kai. Idan ma ba a sa maka suna ba, an shaide ka da wannan aiki. Yanzu an sa masa suna, ba wai sunansa ba kenan. Ku yanzu galibi in mutum yana da nickname, shi ya sa wa kansa ko abokansa na tsiya tun sakandare suka sa masa. Saboda tsabar tsiyarsa za a sa masa wani suna, daga ji ka san wane danja ne. To amma su magabata fa, za a sa wa mutum suna ne akan wani aikin alkhairi da aka san shi da shi. Sai zama ana faɗan wannan aiki sai a rinka tunawa da wane, ai aikinsa kenan har aka sa masa suna akai. Ya zama kawai, wato kaga ai wani zai ce me kuma sa turaren wuta a masallaci, amma ya doge akan wannan aikin ta yadda har mutane sun masa shaida, sun sa masa suna, ba shi ya sa wa kansa ba. Ranar kiyama yaya kake tsammani Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi bakuncinsa akan wannan aikin alkhairi na wato sanya kamshi a ɗakinsa? Ya doge akan wannan aikin har mutane suka sa masa suna. To galibin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke ba. Wani aiki ne zaka sa mutum ya doge a kai matsawar rayuwarsa. Ta yiwu sauran mutane su kuma sun shagala da wani aikin, amma shi dai ya riƙe wani abu ya tsaya a kai, an san shi akan wannan. Don Allah ‘yan uwana, kowane mutum a cikinmu ya samu wani aikin alkhairi, kar ya rena shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kar ka rena aikin alkhairi. Ka samu wani abun da kaga zaka dore, sai kai ta yi har Allah ya shaida wannan aiki kai mai yi ne, mala'iku su shaida cewa kai mai yi ne, bayin Allah su shaida kai mai yin wannan aikin ne. Idan aka zo ranar kiyama, wa takunu shuhada'a 'ala nas, mutane su zama shaidu akan wane yana da wani abu na alkhairi. Ka rayu kuma ka mutu akai. Allah ka ba mu aikin alkhairi, kuma ka ba mu dogewa akai, ka ba mu ikhlasi, ya zama mu yi aiki karɓaɓɓe.